Ƙarshe dai shirin Isra'ila ya rushe na yunƙurin hana shigar da kayayyakin agaji ga al'ummar Falastinawa, inda Isra'ila ɗin da kanta ta shelanta amincewarta na a shigar da kayayyakin agaji bayan matsin lamba da ta samu daga ƙasashen duniya. Daga kowa san cewa Amurka ce ta janye daga abin da aka kakuwa Falastina na wannan takunkumi. Hakan ce ta sa Ben Gvir ya fito ya cikin Netanyahu har ya siffanta shi da cewa ya lalace saboda ya amince a ƙarshe a shigowa da Falastinawa kayayyakin agaji. Isra'ila ta fuskanci matsaloli na cikin gida da waje, rabuwar kai a cikin jami'an soji da jami'ai na siyasa. Musamman Netanyahu ya sha kakkausar suka da kira da a tsige shi. Haka zalika zanga-zanga da ta riƙa gudana a cikin gida. Wannan shine karo na 363 a cikin jerin shirye-shiryenmu na yaƙin Gaza. A wannan karon muna tafa da tsokacin barista Audu Bulama Bukarti da fashin bakin su game da abin da yake faruwa a Gaza tun bayan da Isra'ila ta kakuba takunkumin yunwa ga al'ummar Falastina da ɓannar da hakan ta haifar da irin cutarwa da aka yi wa al'ummar Falastina da munafucin da wasu daga cikin ƙasashen Turai ke kullawa da haɗin kan wasu daga cikin munafukan ƙasashen Laraba da sauran batutuwa masu muhimmanci waɗanda Audu Bulama Bukarti ɗin ya ambata a cikin wannan fashin baki. Ya gabata a cikin group mun muku update cewa shirin Isra'ila na ƙin janye sojojinta daga dukkan zirin Gaza ya rushe yayin gwamnatin tattaunawa wacce aka yi tsakanin 'yan shiga tsakani da Hamas da jami'an Isra'ila. Kamar yadda Gazi Hamd, ɗaya daga cikin jagorin Hamas, ya bayyana hakan, ya ce shirin Isra'ila na ƙin janye sojojinta ya rushe bayan fafata da suka yi a yaƙi, domin ya siffanta hakan da yaƙi na tattaunawa. A taƙaice dai shirin Isra'ila na soji da shirinta na takunkumi ya rushe. Abinda Isra'ila ta so ta karɓa daga wajen Hamas, kamar da ya faɗa, da ƙarfin soji, amma kuma bata yi nasara ba, shine ta so ta karɓa ta hanyar ƙaƙuba yunwa ga Falasɗinawa, shine Hamas miƙa wuya, hakan bata samu ba. Duka da makircin takunkumi ya rushe kamar da makircin ƙarfin soji ya rushe. Ba tar ɓata lokaci ba, bari mu saka muku wannan fashin baki na Audu Bulama Bukarti da Jafar Jafar.
Edita Jafar, ban san ko kana bibiyar abu halin da ake ciki a nan Gaza ɗin ba.
Na'am, to abin nan ba dai kamar yadda na bibiya ba 'yan kwanakin baya, na san dai akwai abubuwa masu muhimmanci da suka faru a kwanan nan. Daga satuttukan da suka wuce mun ga yadda shugaban abin nan Faransa, Macron, ya fito ya ƙirƙiri yake goyon bayan wato abin da da ba a yi, a ce ana goyon bayan ƙasar Falasɗinu da ƙasar Isra'ila su tsaya a matsayin wato ƙasashe masu cin gashin kansu sosai da sosai ƙasashe. Wato abin da a turanci ake kira two state solution, wanda ake ganin babu abin da zai fi kawo zaman lafiya a wannan yankin idan ba wannan abin nan ƙudurin aka ɗauko aka aiwatar da shi ba. To abin nan kaman yau ma ne yau ma nake gani kaman Keir Starmer, shi ma Prime Minister na Birtaniya, shi ma ya fitar da takarda yanda yake wato yake Allah wadai da abin da ake wa mutanen da ke zaune a wannan ziri na Gaza. Kaga wannan ba ƙaramin wato abu ne na ci gaba ba, duk da su Isra'ila duk yanda za su yi su tare kada duniya ta san me ke faruwa a Gaza sun yi. Amma kuma abin ya ci tura duka, gashi dai Turawan duk da haka suna samu suna shiga. Kuma duk da suna hana 'yan jarida yawanci in ka zo accreditation na shiga sukan tare, saboda su suka tattare ko ina suke da control na borders ɗin shiga Gazan, sai zama kaman sai wanda suke so ya shiga zai shiga, sai kayan abincin da suke so a bari su shigar za su bari. So har yanzu wato akwai mutanen da ke zaune a wannan yanki suna cikin hali na ƙangi na rayuwa a matuƙa. An rugurguza musu gaba ɗaya kusan asibitoci a rugurguje suke duka, wato abin nan asibiti, makarantu, duk wani abu na walwalar ɗan adam ko kuma da zai samo wa ɗan adam a wato sauƙi a rayuwa, za ga duk kusan wato social institutions a turance kusan gaba ɗaya sun yi collapsing a wannan zirin. Kaga wato ba ƙaramin mawuyacin hali aka shiga ba. Kuma ita babbar munafukar dama yawanci mostly za ka ga abin nan a ita ƙasar Isra'ila ba ta iya yin irin waɗannan abubuwan ba tare da goyon bayan da take samu daga ƙasashen Turai da Amurka ba. Yanzu abin nan abubuwa sun fara canjawa.
Kaman wato Turai yanzu ta boƙarewa Isra'ila za a ci. Kaman sun canja, ba kamar yadda suke ba da. A yanzu America ce yanzu har yanzu ta tsaya take kare duk wasu zalunci da wasu abin nan zub da jini da ake a zirin Gaza da wasu wuraren da ƙasar Isra'ila ta mamaye, wanda ake kira occupied territories na asali da ƙasar Falasɗina ce.
Haka.
So wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan yi.
Haka, edita, lalle ka yi bayani mai kyau, musamman akan wato zaka ce halin da ya fara canzawa a nan Gaza ɗin. Wato ka iya cewa kamar manufan ƙasashen Turawa. To bari ni in fara daga wato inda matsalar take. Wato na san kila waɗansu masu sauraron mu suna bin wannan matsalar. Ni, edita, ta kai ta kawo yanzu idan na ga labarin Gaza ma sai dai in rufe ido na in wuce. Saboda abin da yake faruwa yau tsawon watanni kenan, Isra'ila ta hana shigar da komai wanda mutum yake buƙata ya rayu cikin Gaza. Ta hana shigar da abinci, ta hana shigar da magunguna, ta hana shigar da makamashi, ta hana shigar da ruwa mai kyau, ta kuma lalata duk wanda yake cikin ƙasar. Kamar yadda ka faɗa a wato tsokacinka, yawancin mashigar Gaza Isra'ila ita take da iko a kai yanzu. Tunda in ka kula dama manyan mashigogin guda biyu ne, akwai mashigar shiga Isra'ila ɗin, ma'ana akwai bodar Isra'ila da ita Gaza ɗin, akwai kuma bodar Gaza da Misra. To na Misra ma yanzu 'yan Isra'ila ne suke iko da gurin. Sojojin Isra'ila sun zo sun ƙwace wannan guri. To sai ya zama wato abin da yake faruwa yanzu a Gaza, idan da za a tashi wanda ya ɗan ɗebi shekara 2-3 yana bacci, amma kafin ya yi bacci ya san irin ƙarerayi da ƙasashen Turawa suke yi akan cewa suna kare haƙƙin bil'adama. To idan aka tashi mutum aka ba shi labarin abin da yake faruwa a Gaza, zai rantse da Allah cewa ƙarya ne. Ba za ka taɓa tsammani a duniyar da take ƙaryar cewa tana kare haƙƙin dabobi da haƙƙin tsuntsaye da haƙƙin muhalli da haƙƙin kaza, amma yanzu a ce mutum miliyan 2 kawai wani ya je ya musu kuri ya kuma hana kowa shigar da komai. Don yanzu maganar da ake a cikin 'yan kwanakin nan, edita, a da mukan yi magana mu ce ai wato duk talauci duk yunwa, ba za ka ce ai ga wanda ya faɗi ya mutu don yunwa ba. To yanzu an samu sama da yara 100 a cikin 'yan kwanaki 3-4 nan. Yunwa ce, edita, za ta sa mutum ya faɗi ya mutu. Yunwa. Kaga a TV an ɗauko bidiyo, an ɗauko hoton yara, edita, haka yaro yana jingine a jikin mahaifiyarsa, za ka ƙirga ƙasusuwan haƙarƙarin shi baki ɗaya.
Akwai abin tashin hankali.
Akwai wata mata da na gani, edita, 'ya'yanta ne guda huɗu. Yunwa ta kai yunwa, tunda yanzu ana magana kusan kashi 70 ne zuwa 80 na mutanen Gaza sukan ɗebi kwanaki 4 zuwa 5 ba su ci abinci ba kwata-kwata. A kwana 4 zuwa 5, ka san me ake? Ruwa ake samu na ɗumi a zuba gishiri a sha, saboda wannan wato abin nan chemicals ɗin da suke ko sinadaran da suke shiga jikin gishiri su riƙe mutum, kamar yadda kaga ai ana amai da gudawa zaka haɗa ruwan gishiri da na siga a sha ko? To su ba su da halin siga, amma tunda akan ɗan samu gishiri sai a ɗebi ruwan gishiri ana sha, ana ba wa yara su sha. Shi kaɗai ne abin da wasu family suke sha a kwana 5, a kwana 6, a kwana 7. To ita wannan matar 'ya'yanta suna cikin wannan, edita. Su wajen uku ne ina jin ko huɗu, ta fita neman abinci, an ce ana raba abinci a wani guri, ta je bata samu abincin ba, da ta dawo Isra'ila ta jefa bam, yaran duka sun mutu. In kaga halin da ake ciki, kaga asibitocinsu kashi 90 bisa ɗarin asibitocin sun daina aiki, kashi 90 bisa ɗari na asibitocin gaba ɗaya sun daina aiki. Sannan wato dama kasuwanni a rufe suke, makarantu ba a magana su. Yanzu, edita, kukan da ake yi shine likitoci 'yan Ingila da suka je Gaza su taimaka mutanen Gaza su ne yanzu yunwa ke barazanar kashewa.
Likita fa yana asibiti, aiki ya kamata ya, amma shi ma ya kwana 3, 4 bai ci abinci ba. Ba fa ya ci abinci sau ɗaya ba, edita, kwata-kwata bai ci abinci ba ya kwana 4. Kuma gashi nan duniya tana zaune tana kallo. Wallahi babu wanda aka isa a yi wa haka a duniya in ba musulmi ba, ba wanda za a iya yi wa. Ba ƙasar Kirista da za a iya zuwa a yi mata irin wannan abin da aka yi siya mai sunan sai aka yi mata ƙawanya. Ba ƙasar Yahudawa da za a yi wa irin wannan ƙawanya a wanye lafiya, sai dai a yi wa musulmi wallahi. Saboda mai lalacewar mu.
Su yanzu Arab League, abin nan, ƙasashen abin nan Larabawa duk sun sai dai ido kawai.
To, a ɗazu abin nan haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Jordan sun fara ƙoƙarin jefa wa 'yan Gaza abinci ta sama. Tunda na gaya ma bodar gaba ɗaya Isra'ila ce take controlling. Kuma duniya duka ta mata magana cewa lalle ta buɗe, an hayayyako mata. Yanzu kaga Ingila, kamar yadda ka faɗa a makon da ya wuce, har takunkumi sun sakawa ƙasar Isra'ila da wasu gwamnatocin. Amma Isra'ila ko gezau in edita, in dai ba Amurka ba ce, za ta ce ya isa haka.
Haka.
Shi kuma Trump akwai shi da tausayi, akwai imani, akwai alamar tausayi, akwai alamar imani a Trump. Kaga ba ruwan shi. Maganar da ake, akwai guraren da za a dan samu dan abinci kaɗan. Sai nake duba farashin abinci, wato kamar wanda ake kira na black market, wanda suke da wato kamar access to abinci, wanda yake da kuɗi ma, edita, yanzu ana magana farashin abinci ya ƙaru da kaso 2,612 cikin 100.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A Najeriya ba cewa muke an ninka so ɗaya so biyu ba ma iya cin abinci so uku ba.
Kaman yanzu watakil kana siyan abin nan a kwanan shinkafa, ban san kuɗin shi ba yanzu. A ce kuɗin kwanan shinkafa ₦500 ne.
Haka.
Sai a ce yanzu ya koma kuɗin kwanan shinkafa ya koma 10,000 ko kuma 20,000.
Edita, in ka ce kwanan shinkafa mai gata, ba gishiri muka ce suna sha ba? To gishirin da zaka siya ₦100 shekara ɗaya ko shekara 2 da suka wuce a Gaza, gishirin ₦100 yanzu ya zama ₦261,200.
Gishirin ₦100.
Gishirin ₦100 yanzu ya zama ₦261,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A hakan fa mai gatan da ya samu ya siya ya dawo gida ba a jefa masa bam ya mutu ba kenan. Amurka da Isra'ila suna ƙaryar cewa wai sun kafa wata Gaza Humanitarian Foundation, wai suna kai abinci Gaza. Sai a kai a ce an kai abinci, mutane su zo su taru, sai Isra'ila ta zo ta jefa musu bam.
Haka.
Wato edita, na gaya ma ni kwata-kwata wai yanzu a saka bidiyon Gaza. Edita, za ka ga ga kafar mutum nan kana gani, in banda fata ba abin da ya rufe kashin. Yara za ka ga motsi ma sun daina, ga sunan kawai a kwance saboda yaro ne ya kwana 10 bai ci abinci ba.
Akwai tashin hankali.
Ko jariri ne yana shan nono, amma uwarsa kwananta 5 in banda ruwa mai gishiri bata samu komai ta sha ba. Kuma yanzu maganar da muke, akwai tireloli sama da 25,000 ne ake magana, tan sama da 25,000 na abinci da sauran ƙasashen duniya suka kai, yana bodan Misra, Isra'ila ta ce ba za a shiga da su ba.
Kai. Akwai matsala.
Edita, ko kaji ake wannan ai duniya za ta tashi. Ko kaji miliyan 2 aka tara guri ɗaya, aka musu ƙawanya, aka hana su abinci, aka hana su ruwa, aka hana su magani, ai duniya za ta tashi ta yi wani abu.
Dole, hakika kamar ya kamata a tausaya. Wallahi.
Waɗannan fa 'yan adam ne, menene laifinsu? Wallahi edita, na gaya ma, wallahi banda musulmi, kaga ai ban taɓa irin wannan maganar ba ko? Wallahi banda musulmi ba wanda ya kai rashin gatan da za a yi masa haka a duniya a zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Saboda mai lalacewar mu, kuma ba cewa muke aiwa Kirista ba, ba cewa muke aiwa Bayahude ba, ba cewa muke aiwa kowa ba, a'a, cewa muke mu ma kar a yi mana, zalunci ne.
Sosai kuwa. Yanzu kaga bula ba kullum ikirarin ƙasar Isra'ila cewa wato ƙasar Iran ta zama kamar abin nan a Barazana ga kasancewar ƙasar Isra'ila ba.
Haka.
Yanzu kaga ita ƙasar Iran ba ta yi annihilating ƙasar Isra'ila ba, amma su kuma kaga sun annihilating Gaza. Ka gane? Because wannan genocide ɗin da ke
Tafiya a Gaza ƙwarai.
Da ke faruwa, wannan kisan ƙare dangin da ake yi a Gaza, ka fahimta? Ai kaman su ba ma wai kama ba. Sun faɗa, America ma ta faɗa, su suke su kankare su shafe Gaza.
Haka ne, su
Ya zama babu ita.
Eh, su ɗaiɗaita Larabawa daga wurin, su fidda su, su kame gurin.
Na ji shi abin nan Benjamin Netanyahu yana magana cewa wai in suka gama operations ɗinsu za su zo su tace wanda za su shiga, ka gane, da wanda ba su shiga Gaza ba su zauna.
To edita, ko yanzu ka buɗe Gaza, ai ba za ta amfani ba. Waɗanda kai musu wannan ukubar da yunwa.
Ka gane?
Yaushe ma hankalinsu zai dawo jikinsu ma su da su ce za su gina ƙasar?
Mutane suna mistaken, wato suna ba sa fahimtar wasu abubuwa. Ita duk wanda kai wa ɗan uwansa haka, ko kai wa ‘'ya'yansa haka, ko kai wa ubansa haka, idan ya tashi da wannan tunanin, wataƙila wasu da ƙasar Isra'ila za su gudu, ka fahimta, su shiga wasu ƙasashen su girma, ka gane, da wannan abun fa yana zuciyarsu fa, wannan mikin taban wannan ta'asar da aka musu yana nan. Ba zai taɓa bari wannan su zauna lafiya ba, su ma wanda suka aikata waɗannan wannan dalilin, wannan ta'annati. Sai sun ɗauki fansa tunanin wannan abun, ka fahimta? An rabu ba a rabu da Bukar bane an haifi Habu. Wanda ka zo kai masa haka zai tashi da wannan ciwon, zai ƙara deradicalizing mutum.
Haka, zai ƙara radicalizing ɗinsu, haka.
In ka duba abin nan, ko ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram, Bulama, kafin kashe Muhammad Yusuf nawa suke, ina ƙarfin su ma yake?
Haka ne.
Kashe Muhammad Yusuf ya ƙara fanɗara su. Ya harzuka su. Ka fahimci abin nan ɗin? Ko kana tunanin ka kashe wannan, kashe mutum shine zai kawo maka kai ka zauna lafiya, to you got it wrong. Saboda baka isa generation da wani generation da su yi ta zuwa, tarihi ba zai shafe ba. Idan ka shafa mutum, tarihi ba zai shafe mutum, ba zai shafe.
Ba zai manta abin da kai ba.
Ba zai manta ba.
Haka ne, haka ne.
Ah, to edita, ka suka zo suna sanar da wannan.
Na'am, haka. Ah, edita, wannan maganar da kake yi, ai ambassador Isra'ila da ke nan Ingila wadda take zaune a nan London.
Naji.
Watannin baya an yi hira da ita a rediyo irin wanda ake kira kai tsaye ɗin nan.
Naji.
Wannan maganar da kake exactly ita na mata da na kira ta.
Okay, yes.
Na ce mata kuna cewa ana wato wankewa Isra'ila, wato Falasɗinawa ƙwaƙwalwa, sun tsane ku, shi yasa kuka je kuna wannan abun. Na ce mata yanzu to ki gaya mun wanda kika rusa gidan shi, kika rusa makarantar da yake zuwa, kika rusa kasuwansu, kika kashe kakarsa, kika kashe uwar, ta ina ne shi zai tashi ya zama kawai iya burin rayuwarsa ba ku ya kashe ku ya nemo wato fansa ba?
Bulama, wato ka san ƙwarai da gaske wannan babbar tambaya ce, kuma ka san wani abu, Bulama, da mutane suke manta, ko kuma ce da ƙasar Isra'ila take mantawa, shine wato ni na ga ban taɓa ganin lokacin da ƙasar Isra'ila ta ƙara samun baƙin jini a idon duniya ba.
Ƙwarai da gaske.
Irin yanzu. Ta yadda wai har manyan allies ɗinta, manyan 'yan barandanta ko 'yan masu goyon bayanta za su kware mata baya, ba ta taɓa samun irin wannan yanayin ba. Kuma antisemitism, wato kyamar wannan
abin kyamar Yahudawa, eh.
Kyamar Yahudawa ta ƙara ƙaruwa.
Haka ne.
Ka gane, ga mutane da yawa a idon duniya. Saboda me? Saboda wannan zaluncin da suke. Ba za ka iya winning heart ɗin mutum ba, Bulama, kana tsangwama masa.
Ai kaga ba ma tsangwamawa ba, edita, kana abin da ma ko a lokacin jahiliya aka yi ya kai a ce an yi rashin imani.
To in kana so ka ja mutum a jiki, Ka fahimta? Sai ka kyautata masa. Ko dabba, ta yadda ake winning ta ko ake janta jiki, kyautata mata da ake yi, balle mutum. Ka fahimta? So idan da suna zaune lafiya da waɗannan mutanen, a junansu suna zaune lafiya, duk waɗannan abubuwan ba za ka ji su ba, Bulama.
Haka ne, haka ne.
Za ka ji su ba.
Haka ne.
Yes.
To kaga maganar da ake ke, na'am, edita, ci gaba.
Yes, so wannan abun is counterproductive to Israel. Ka fahimta? Wato matsala ce gare ta, ba riba ba ce, ba nasara ba ce. Rugurguza Gaza ba nasara ba ce. Ka gane? Wato ya ƙara deepening threat to existential threat na Israel ɗin ita kanta. Saboda ta ƙara saka abin nan, wato iri na tsana a idon mutane a duniya baki ɗaya. Tun da har wai za a samu prime minister na Israel da na Birtaniya, wato da shugaban ƙasar Faransa, suna fitowa ƙiri-ƙiri a fili a idon duniya, babu ɓoye-ɓoye. Tun da ana zargin su da cewa ba a fitowa fili a faɗa, ba a condemning, ba a sun ƙi condemning, sun ƙi kaza. A'a, yanzu sun fito, har ma two state solution ake neman a goya baya. So kaga wannan abun, a ce at a time wai a ce frontline abun nan candidate ko kuma ɗan takara da yake a gaba-gaba na magajin garin New York, Bulama, wanda ya nuna cewa shi bai alakanta kansa da ƙasar Isra'ila ba ne. Ana ganin duk wannan abubuwan da suke yi a Gaza yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mutane, ka fahimta, ko Amerikawan yanzu a zuciyarsu yanzu ƙasarsu, ta ya za a yi in kana takara a Amerika sai a ce sai ka je ƙasar Isra'ila? Kaga shi wannan ɗan takarar abin nan magajin garin da ya tashi na abin nan na jam'iyyar abin nan Democrat.
Zohran Mamdani kenan?
Eh, yes, da ya tashi, ai kaga shi kirkiri ya ce shi ba zai je ƙasar Isra'ila ba dan ya ci zaɓe. Da aka tambaye shi, ya ce amma zai bi duk wani ɗan garin New York a ko ina yake, a kowace coci yake, a kowane synagogue yake, ka fahimta, a kowane masallaci yake, wato a kowane duk wajen bauta yake, zai bi shi ya je ya same shi, saboda shi abin nan abin da ke gabansa yanda zai kyautata wa mazauna wannan birnin na New York ne, ba wai tunanin cewa sai ya je ƙasar Isra'ila ba. Kuma ya ɗauki wannan ƙudurin a matsayin wato abin da yake alfahari da shi lokacin da yake neman ƙuri'a, kuma ya zama kusan zai wahala a ce bai ci ba. Ka gane, Bulama? To wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Wannan abun yana nuna cewa a matakan da Benjamin Netanyahu yake ɗauka, kuma su tsofin shugabannin ƙasar Isra'ila, zaka ji su ma ba sa goyon bayan wannan zaluncin da ake yi. Akwai, ina ga kamar tsohon prime minister da nake gani ko yana
Na Isra'ila, ƙwarai ƙwarai.
Yes.
To ai to kaga edita, ai ɗaya daga cikin abin da ya illata su Isra'ila, kaga ai da suka fara yaƙin nan, munafurci na farko da suka yi shine sai suka hana 'yan jaridu zuwa Gaza. Duk wani ɗan jaridar ƙasa da ƙasa suka hana shiga Gaza. Saboda haka CNN suka nema, BBC suka nema, Channel 4 suka nema, Fox News suka nema, duk jaridar Turai sai da suka nemi, su Washington Post, su ina ne suka nemi, suna so su shiga Gaza. Saboda idan suka kashe mutane aka yi magana, sai su ce ai 'yan Hamas ne suke ƙarya, ba a kashe mutum 200, mutum uku aka kashe ko mutum huɗu. Sai suka ce to ku ba mu dama mu shiga, idan 'yan Hamas suka yi ce kaza, ko kuka ce kaza, ai za mu iya zuwa gurin mu duba. Sai Isra'ila ta hana. Kaga yau ai da aka shekara 2 tana wannan rashin imanin, tana wannan zaluncin da kisa kisa na wato na ƙarshen rashin imani a Gaza, babu ɗan jaridar, duk ɗan jaridar da ka gani sai dai ya je ba bisa ƙa'idar Isra'ila ba, ko kuma 'yan Gaza wanda suke zaune a can, musamman 'yan Aljazira. To ita ma ta dinga bi tana kashe su, ta dinga bi tana kashe su. To amma inda suka samu illa, edita, kuma shine ɗaya daga cikin amfanin social media, ai social media ce ta hana su sakat.
Tun dan ka hana ɗan jarida shiga, ai ba za ka hana ai downloading TikTok a Gaza ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In ka hana ɗan jarida shiga, ba za ka hana a samu Facebook, a samu Twitter a Gaza ba. Abin da ya tona musu asiri kenan, aka dinga ɗaukan bidiyon ana sakawa a social media. Wato in ka kula da jaridu, ai wato inda aka fi gane inda baki ya karkata a Turai shine headlines in jaridu. Ai ba a taɓa lokacin da jaridun Ingila, dukkan manyan jaridun Ingila yanzu in ka duba headline ɗinsu gaba ɗaya, headline ɗinsu na tsaron na tsinewa Isra'ila ne da goya wa wato 'yan Gaza baya. Ba za ka ce duka wa, mafi yawansu.
Mafi yawanci gaskiya ko
Wanda a da ba za a ga haka ba.
Za ka ga in ce ko a Amurka za ka ga yawanci irin su Fox News ne.
Yawwa.
Kuma ka ga su ga alaƙar su da gwamnatin
Da su Trump ɗin. To kaga edita, wato ina duba wasu labaran, abin da ya sa na ce ma yanzu ba na iya dubawa ma. Yanzu misali akwai wata likita, likitar yara ce, sunanta Dr. Ala An-Najjar. ‘Ya'yanta 10, edita, aka kawo hari ɗaya, tara daga cikin ‘ya'yan duka suka mutu. Guda ɗayan kuma aka kai asibiti rai kwakwai mutu kwakwai, wato rai kwakwai mutu kwakwai, tare da mijinta wanda shi ma aka ji mai ciwo, shi ma ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Edita, fa mutum a ce ga ki da ke da mijinki da 'ya'yanki ku 12 rikis a gida, yau da magariban nan bayan isha'i a jeho bom, gidan ya rushe gaba ɗaya. ‘Ya'yan tara ga su nan ga wasu a kwance kina gani, ga mijinki da ɗaya ɗan su kuma rai kwakwai mutu kwakwai, a kai asibiti mijin ya mutu. Ta ita wannan ta ina za ta da duniyar ta gyaru?
Wallahi tallahi.
Akwai wani family da nake duba, ban san edita ko za ka tuna ba, zan ga ina tunanin kamar lokacin da aka haifi Muhsin ko kanwarsa, za a ga kilo 4, kilo 3.5 za ka ga yaran suna yi nauyinsu.
Haka.
To akwai familin da suke wato aka auna ɗansu ɗan shekara 1, kilo 5 ne nauyin shi. Saboda tsabar yunwa. Akwai yaron da sai da ya wata 6 ya mutu, amma nauyin shi lokacin da ya mutu bai kai nauyin shi lokacin da aka haife shi ba.
Yes.
To kaga wannan rashin imani, a ce wai ba za ka hori mutane da komai ba sai dai ka hore su da yunwa da kuma zuba musu bama-bamai. A ce ka hori mutane yanzu yaran da edita yanzu ba tiyata idan za a yi a Gaza babu magana analgesic. Haka kana zaune idan ka bi za a zo in yanke ma hannu za a yi da gargaje, kana zaune za a yanke hannun, ba abin da za a iya, ko paracetamol babu da za a baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hatta wukar yankawar tunda kaga a asibiti ai aka yanka ba zai yi a yi ta amfani, to wallahi wannan abin na tiyata ma da ɗaya za a yi ta amfani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gaya ma likitocin ne yanzu haka a jaridu suke maganan fa ga su yunwa za ta kashe su, likitocin. Kaga in likita ya kai wannan yanayin, to patient ya ake maganarsa?
Wallahi tallahi kam.
Kuma wato babban kira, edita, kaga yanzu su Jordan da United Arab Emirates ana cewa sun fara wato ƙoƙarin kai abinci. Kamar yadda ka faɗa, wato ba kuma iya Allah wadai ba ne, kaga ai Faransa ta fito ta ce daga watan September nan da za a shiga za ta wato ayyana Falastinu a matsayin ƙasar da ta yadda da ita.
Yes.
Kuma da kaga ai gaba ɗaya NG7 ɗin nan ba ƙasar da ta yadda da Falastinu a matsayin ƙasa.
Haka.
Ingila su ma yanzu sun fara maganan cewa za su yadda da Falasɗina a matsayin ƙasa, su ba su faɗi wacce rana ba.
Haka.
Ina jin ko Germany ne su ma sun fara. To amma maganar yanzu yanzu ita ce ba fa wanda ya kai a ce laifin shi ya kai a yi masa ƙawanya a hana shi abinci, yunwa ta sa ana iya irga haƙarƙarin yara, kaga kafan yaro, edita, ga fa yaro yana da kafa amma magana wai ya tashi ya tafi zama ma baya iya yi saboda yunwa. Kuma duniyar da take cewa tana kare haƙƙin dabbobi.
Wallahi tallahi.
Kuma babban wanda zai iya wani abu akan wannan abin ƙasashen musulmai ne.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ko ba su shiga yaƙi ba, yanzu misali Amurka ziyarar da ya kai Saudiya ba da jimawa ba da ƙasashen Larabawan nan sun yi odar makami sama da tiriliyan 2 daga Amurka. Tiriliyan 2 na dala, dala tiriliyan 2.
Suwa?
Suwa suka yi wannan?
Saudiya da wannan ƙasa ne, bari zan iya dubo sunan ƙasashen. Saudiya, ƙasashe ba su wuce guda uku ba. Ai Saudiya ma kaɗai ta yi odan makamai daga Amurka a hawan Trump ɗin nan ya kai wajen biliyan 600.
Na ga wani rahoto da yake cewa lokacin da yaƙi ƙamarin nan, yaƙin kwana 12 da aka yi tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. Ana tsakiyar yaƙin, ƙasar Amurka wai ta nemi cewa Saudiya ta ba wa ƙasar Isra'ila wato abin tare abin nan makami. Wannan missiles da ake turowa, wai ta ba ta air defense, ta ba ta aro saboda tana running out of abin nan air defense ɗinta ita Isra'ila. Amma kuma ƙasar Saudiya ta yi ƙememe, ta ƙi bayarwa.
Haka.
Na ga wannan.
Ai yanzu Saudiya tana ƙoƙari sosai. Ai ko harin da ita wato Amurka ta kai Isra'ila ma, Saudiya ta kai Iran ma, ai Saudiya ta yi Allah wadai da wannan.
Wallahi Bulama, ka san wato ni da gaskiya ina matuƙar wato blaming ƙasar Saudiya. Bulama. Amma daga baya in na kalli wato tsaka mai wuyar da take ciki, Bulama. Wato a matsayin waɗanda suke wato custodians na Haramains ɗin nan, Bulama. Wannan wurare ne da taɓa su sai ja yaƙin duniya, Bulama.
Sosai kuwa, sosai, haka ne.
Ka fahimta? So dole ƙasar Saudiya tafi a hankali. Ƙiris ake so su Isra'ila, Saudiya ta shiga, su samu damar da za su harba makami Ka'aba. Ka fahimta? Ko kuma wani holy site, wani site da muke
Haka dai, Ka'aba dai ko kuma Madina.
Ko Madina, Bulama.
Haka.
Kaga kuwa ba wanda zai samu linzami. Kowa sakin shi za a yi, duk musulmi. Ka fahimta? So wannan abun zai iya janyo, ni wallahi Bulama daga baya na fahimci tsaka mai wuyar da ƙasar Saudiya ta yi, shi yasa ta zama extremely diplomatic a wannan rikicin. Ka fahimta? Nake mata uzuri yanzu, amma da gaskiya ina ganin laifin ƙasar Saudiya. Amma daga baya da na fahimci yanayin, Bulama, ka fahimta, da take ciki, wallahi wannan duk abin da za ta yi, Bulama, ta kare waɗannan wurare da musulmi a duniya ke gani da kima, wanda taɓa su yana iya hasala a cakuɗe mutane ba su da linzami. Ka fahimta? An ka taɓa musu abin da suke, musamman Musu abin da suke gani da kima a addini, mutane ba su samu linzami ba.
addini, haka.
So abin zai iya janyo wa mummunan yaƙi, duniyar ma ta kasa zama lafiya. Ka fahimta? A janyo abin da za a yi ɓarna. So da a janyo haka, ni ina gani wannan tactical abin nan non-aligned abin nan stance ɗin da Saudiya take ɗauka kaman yana da matuƙar muhimmanci, ni ina gani.
Haka, to kaga abin nan maganar da nake na wannan, wato ba iya makamai ba ne, investment package ɗin zuwan Trump kawai Saudiya sun yi investment package ɗin biliyan 600, dala biliyan 600 a nan Amurka. Kuma in ka haɗa na ƙasashen Larabawan da Trump ya yi ziyara fitan shi na ƙarshe Gabas ta Tsakiya, wajen triliyan 2 suka yi oda. Abin da nake tunani, edita, shine gaskiya ne sai Saudiya ta ba a hankali kuma sai ta ba a diplomasiya, tunda ma musamman ai approach ɗin da suka ɗauko, manhaja ko kuma usulubin da suka ɗauko da su da Iran ya bambanta. Su Iran suna confrontation ne, su kuma waɗannan sun fi tafiya ta hanyar lalama da diplomasiya. To abin da nake so in tuna mana shine lalle
Sai mun lura fa kamar lokaci yana ja akan wannan maudu'in, kuma muna da maudu'ai da yawa.
Haka. Ina ga to sai mu samu mu abin nan. Ina magana ne, edita, kaga wato in ka kula da wato koyarwar musulunci, Makka da Madina kaga su ne guraren da suka fi tsarki gaba ɗaya a wato wannan ɗin musulunci, a koyarwar musulunci. To sai dai wato masallacin Kudus da muke magana ai shine masallaci na uku mafi tsarki kuma.
Haka.
Yawwa, wanda za ka ga masallaci ne hatta Alƙur'ani sai da ya kira shi Masjidul Aqsa alladhi barakna haula.
Haka.
A nan aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mi'raji, a Isra'i da mi'raji. To kaga maganar da ake shine Wannan shi ma guri ne mai tsarki wanda shi ma lalle ne a kare shi.
Haka.
Kuma ba na jin Saudiya tana buƙatar sai ta yi fito na fito da ƙasashen nan kafin ta kare waɗannan gurare. Ina tabbatar maka in yanzu Saudiya suka bi ta hanyoyinsu na diplomasiya, suka nuna Trump cewa ba za su iya, ba za su sayi kayan nan na miliyan 600, dala biliyan 600 da suka ce za su siya ba in ba a dakatar da abin da ake a Isra'ila ba, Trump zai ja linzami.
Haka.
Tunda yanzu maganar da muke, duk shekara fa dala biliyan 350 Amurka take ba Isra'ila taimako. Dala biliyan 350. Nawa ne bajet ɗin Najeriya, edita, na duk shekara?
Lillahi inna ilaihi raji'un.
Bajet ɗin Najeriya bai kai dala biliyan 10 ba.
Inna lillahi.
Amma dala biliyan 350 suke ba Isra'ila.
Ta iya. Wataƙila kuɗin da Saudiya ma ta sai makamai su sai su ba su.
Sai su ba su. Tun da daman ƙasashenmu ne suke siya, ko ƙasashen musulman su investing a technology, kuma ba cewa muke kai tsaye a'a, ba sai Saudiya ta yi fito na fito ba. Kuma duk ƙasar da ta yi fito na fito da Amurka da ƙawayenta, a yanzu dai Allah ya ara musu rana, za su iya rusa ƙasar. Saboda haka sai an bi a hankali dole. To amma a diplomasiyar ma akwai hanyoyin da za a iya bi, ni a fahimta ta, ya zama ba a yi wa musulmai miliyan 2 ƙawanya, edita. Kowannensu mutum yana wato yunwa, yunwa kaɗai a ce ta kashe mutum. Yaro ɗan shekara 2, shekara 3, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ran mumini ɗaya fa ya fi ɗakin Ka'aba.
Haka.
To musulmin aka zo miliyan 2 aka yi musu ƙawanya. Ake musu, edita, ba ƙwari azuma musu ba ma masu mutu ba. Da a ce kashi ka kwana 10, ka kwana 15 ba abinci, kashi yayi jikinka ya ta karewa har ka mutu. Ka zama, za ga yara sun zama kamar ƙwarangwal.
Abin sai da ai Allah ya kyauta.
Kuma yanzu in muka ce ma mu ɗauka ma ba a yi fito na fito da Amurka ba, ƙasashen musulmai me ya hana su su je bodar Misra? Ai ba na Isra'ila ba ne, me yasa za su bar Isra'ila ta yi iko da gurin?
Yes.
Wato ana cikin tsaka mai wuya, gaskiya ne. Kawai dai sai ka in ka kalli yadda abubuwan nan suke, sai ka rasa ma ina wallahi edita, ina maimaita maka. Musulmai ne kadai za a iya yi wa mutum miliyan 2 ƙawanya a cikinsu, a ce a cikin miliyan 2n nan wajen kashi 90% yanzu suna cikin mummunar cutar yunwa, kuma a zauna lafiya a duniya. Wallahi banda musulmi ba wanda aka isa a yi wa haka a duniyan nan yanzu.
Allah ya kyauta.
Wallahi ba a isa a yi wa Kiristoci ba, a isa a yi wa Yahudawa ba, a isa a yi wa 'yan addinin Buda ba, ko Hindu ko sauran addinai, wallahi ba a isa a musu ba. Lalacewar mu ce, kuma na maimaita ba.